Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Shugaban ƙasar Najeriya, wato Ahmad Bola Tinubu, ya samu nasarar dakatar da gwamnan babban bankin ƙasa wato CBN, Godwin Emefiele. Dakatarwar nashi ke da wuya aka kuma ba da umarnin cewa lalle-lalle a tuhume shi. Jin haka ya sa Emefiele ya yi ɓatan dabo, aka neme shi ko sama ko ƙasa ba a ga inda yake ba. Rahotanni suna ta yawo a ƙasar cewa Emefiele yana hannun jami'ar hukumar farin kaya wato DSS. Hakan ya sa jama'a suka dinga yaɗawa. Daga baya-bayan nan kuma aka ji rahoton cewa DSS, hukumar DSS ba su ɗauke shi ba, baya hannunsu. Jim kaɗan bayan fitar da wannan bayani, sai kuma yanzu bayani ya zo cewa sai ga bidiyo ya bayyana cewa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN yana shirin zai bar ƙasa, a inda ya tafi filin sauka da jirage na hawa. Yana shirin zai ƙetare hazo ya bar ƙasa. Su kuma jami'an farin kaya suka samu nasarar samun labarin ga halin da ake ciki, suka kuma zo suka kama shi a cikin mota, suka sa shi a cikin jirgi, a inda ga shi nan mai sauraro kana bibiya kana kallo, an saka shi a cikin jirgi, za a kai shi inda za su ba shi tuhuma akan abin da ya yi. Idan ba ku manta ba, Emefiele dai a lokacin da yake ganiyarsa na gwamnan babban banki ya kasance mutumin da ya ƙirƙiro bayani da cewa lalle-lalle a canza kuɗin ƙasa wato kuɗin Najeriya, a inda ya rubuta ya kai wa shugaban ƙasa mai ci a wannan lokaci wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari shi kuma ya yi amanna da wannan al'amari. A inda jami'an gwamnati manya-manya da gwamnoni suka dinga tofa albarkacin bakinsu, suna ganin cewa tabbatar da wannan al'amari fa yana da dangantaka da zaluntar talaka. Amma hakan ya sa shugaban ƙasa na wannan lokaci ya toshe kunnensa, ya biris, ya nuna bai ma san ana yi ba, saboda ya gamsu da bayanin da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya ya ba shi wannan rahoto akan cewa idan ana so ƙasa ta ci gaba kuma a yi zaɓe cikin nasara, to lalle lalle a canza kuɗin Najeriya. Aka jiyo Kudaji Kazaure, wani ɗan majalisar tarayya daga jihar Jigawa, yana bayanin cewa shi wannan gwamnan babban banki yana da manufa tasa ta musamman akan wannan canza kuɗi, har ma suke zarginsa akan wasu kuɗaɗe ne aka neme su aka rasa, shine zai fake da cewa a canza kuɗi. A yayin canza kuɗi za a sanar da cewa canjin kuɗin ya ja kimanin kuɗi masu yawa. Kaga daga nan shi kenan wancan kuɗin da ake tunanin sun ɓace sun karkace, tunda an riga an saka su a cikin lissafin da su aka yi amfani wajen canza kuɗin ƙasa wato Najeriya. A zahirin gaskiya talaka ya ji jiki, jikinsa ya gaya masa an yi matuƙar kokawa, wasu sun sha wahala, wasu sun yi sanadiyyar rasa rayukansu, wani ya yi sanadiyyar rasa rayukansu wannan canjin kuɗi, wasu kuma sun sha baƙar azaba, musamman wa'inda majinyata ne suke da su a asibiti, babu kuɗin da za a je a ciro a kawo domin a siya magani, babu kuɗin da za a cire ballantana a hau abin hawa, babu kuɗin da za a biya ballantana a sa ma abin hawa mai wanda za a hau a ce za a hau a je inda ake so a yi uzuri. Wasu sun kwana da yunwa, ga tarin kuɗi a cikin bankunansu, amma kuma babu shi a hannunsu ta inda za su yi amfani da shi wajen gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Hakan dai tsakani da Allah talaka ya sha baƙar wahala, shi ya sa wannan kamu da aka yi wa Emefiele da kuma dakatarwa, tun bayan sanarwar da cewa an dakatar da shi, al'ummar ƙasa Najeriya suka dinga murna, suna farin ciki, suna cewa da yardan Allah sai an kama shi an hukunta shi. Shin tambayar a nan shi ne, shi wannan tsohon gwamnan banki da aka kama, akan me za a tuhume shi? Akan dalilin ƙirƙiro maganar canjin kuɗi ko kuwa akan wata badakala da ya aikata na daban? Wannan kuma wani abu ne wanda shari'a ce kawai za ta yi aikinta. Mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya kare ƙasarmu Najeriya. Wannan kuma abu da ya faru, Allah ya kiyaye gaba. Shi kuma Allah ya raba lafiya tsakaninsa da jami'an tsaron ƙasar Najeriya.